A masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari ne matuƙar ban tausayi, wanda ya kamata a ce al'ummar mu mun shigo domin taimakon rayuwarsa. Kamar yadda muka ganin sa, matashi ne dan shekara 20 da ɗuriya a duniya. Duk wanda ya gan shi zaune haka zai aza lafiya lau yake, bai da matsalar komi, kamar kowa yake. To sai dai kash, yana fama da matsaloli a kala-kala, wanda na farko dai kamar yadda muka gani kusan zanne yake, amma kamar zabure-zabure yake, wanda kuma a jaraba da Allah ya ɗoro mai tun shekara 11 da sun ka wuce yana a sakandare, wanda kusan duk ƙoƙarin da za a yi na samun magani a yi, wanda an kai wata gaba da za a san wacce irin matsala ce, amma halin da ko in ce ƙarhi sun ƙare. Asali dai maraya ne domin mahaifiya ta rasu, mahaifi ne annan kuma shi ne bai da ƙarhi. A wannan matsala yana da matuƙar yana mantuwa, wadda mantuwar da a gare shi shi ke sa dole ba yiwuwa ya sana'a. Wani bi zai ga kamar yayi wani abu kuma alhali bai yi ba, ko kuma ya je yana miyagun mahalkai da sauransu. Ga kuma rashin bacci da yake fama da shi yanzu haka, ruwan ne zanna haka bai iya miƙewa ya tahiya kamar kowa, wanda lankwashe yake tahiya, wanda kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wanda ya je asibitota da dama, kusan an kai ƙarshe. Abun da ya kamata ya yi shine yanzu haka likitota sun rubuto mai cewa ranar 17 ga wannan wata na ɗaya shekara ta 2027 wai da huɗu, insha Allahu zai koma asibiti domin ganin likita, inda za a auna ƙwaƙwalwa ta yi a matsalar da a gare shi, tare da kuma auna jini ne a gano menene matsala ta yi. Amma abun motar ma da zai kuɗin motar ma da zai tashi daga Gusau, ko in ce daga garinsu na Bungudu zuwa Sokoto, babu hali ne. Wanda hakan ne yasa abokai ne waɗanda sun ka taso tare da su sun ka taimaka mai da asibitin da ka za zuwa da sauran uwa da abokan arziki, sun ka kira mu, sun ka shaida mana cewa ga halin da abokinsu yake ciki, rayuwa ta yi kunci ba da za su mai. Wanda mun ka ba su ga lokacin sun ka zo mun hagan shi, mun ka tabbatar da dukkan abin sun ka faɗa haka ne. Za ku ji tattauna da mun kai tare da su mai cike tare da shi mai cike da matuƙar ban tausayi. Mun sani cewa da dama mukan ɗora muku labaran al'umma, kuma in mun ɗora kukan taimaki al'ummar da mukan ɗora. Wannan matashi na daga cikin waɗannan mutane wanda ya kamata a ce mu taimake shi duk irin halin da muke da shi. Ya garin mai sai taimaki wannan bawan Allah zai iya kiran lamba waya ta yi kai tsaye don gani ne da ganin halin da yake ciki domin ya taimake shi ta hanyar lamba ta yi kamar haka: 08065432475. A wannan ita ce lamba ya ta ga duk wanda zai iya kirawo shi domin ya gan shi ga halin da yake ciki domin taimakon rayuwa ta yi, ganin cewa yana son rayuwa kamar kowane ɗan adam da yake rayuwa. Abu na biyu, ga wanda ke son ya tallafa mashi yana daga nesa, zai iya tallafa mai da duk abin da yake da shi, ko da ɗan abin da zai ƙara sha ruwa ne, ko kuɗin mota, ko kuma ƙila wani abu wanda zai ƙara sai magani, a asusun ajiya ta na banki mai suna Bilyaminu Sani, bankin GT, bankin GT ne, a lambobi kamar haka: 05548878775. Ga wanda ke so ya taimaka ma wannan bayan Allah zai iya biyo waɗannan hanyoyi domin taimaka masa, ko kuma wanda zai iya taimaka domin ya ɗauki na wannan aiki. Kamar da muka san dai cewa yanzu abubuwa biyu ne manya su ne a gaba ne. Na farko dai awon ƙwaƙwalwa ta, wanda akalla ana hasashen kuɗi suka kusan naira 100,000 wurin yin su. Sannan sai kuma awon jini ne, wanda dukkan su asibiti Sokoto za a yi, asibitin Urut nan ne za a yi wannan gwaje-gwaje. Kuma shi ko da kuɗin mota da zai je garin banda gobe da su, domin yau muna wannan bidiyo ne ranar 15 ga watan 1 shekara ta 2024. A gare cikakkiyar zanta da mun kai da wannan matashi, irin halin da yake ciki da kuma ƙuduri ne na ya samu lafiya domin ci gaba da rayuwa kamar ni da ku. Allah ba mu ikon taimaka ma wannan bawan Allah. Ga hirar da mun kai da shi. Me a cikakken sunanka?
Bilyaminu Sani.
Shekarunka na?
Shekara yanzu na kai 28.
To ga ka ka zo a wannan ofis namu, me ke tafe da kaya?
Abin da ke tafe da ni shine rashin lafiya da nake fama da ita.
Wace rashin lafiya? Ga wanda ganka zai kamar lafiya lau kake. Wace rashin lafiya ka fama da ita?
Rashin lafiya ce ta ƙwaƙwalwa da ka fama da ita.
Ya abun ya same ka?
Ya same ni ne lokacin ina makaranta secondary school.
Wace shekara?
Shekara ta 2013.
Shekara 11 kenan na wuce.
Eh.
Ya abun ya fara?
Ya fara ne ta hanyar yawan tunani.
Da wani abu ya same ka sai ka fara tunanin ko komi?
Babu abun da ya saman, ille ban yi abu ba sai in ga kamar na yi. Sa'annan sai an ga samun kasala da rashin yin bacci. Sa'annan wani lokaci kuma baccin zai zo man, amma in ya zo man sai in rinƙa yin mafarkai marasa kyau.
Kamar kana iya bacci na awa nawa kullum?
Bai wuci in yi baccin awa 2 ba haka.
Gaba ɗaya ga yini?
Wallahi gaba ɗaya ga dare. Kuma da na kuma ban sake yin bacci.
Ka ce kana mafarkai, waɗanne irin mafarkai?
Mafarkan da nake yi, ina yin mafarki haka na gani nan an taso min misali. Sa'annan kuma
Kamar an taso ma kamar yaya?
Ana son a kashe na kamar.
To kai kana jin kamar ka kashe wani ko kuwa?
A'a, gaskiya ban ji haka nan.
Kana bugun wani?
A'a, ban bugun kowa.
Zage-zage fa haka?
Na yi zage-zage lokacin. Gaskiya ina zage-zage sosai. In ta zagin wasu haka.
Kana sanin kana yi ko ko dai?
Wallahi wani lokaci ban sani.
Wani lokaci fa?
Sai in ji kamar na sani.
Da kuma me haka ji?
Sa'annan kuma ina jin wallahi yawan tunani dai ya sha mun kai.
Tunani wani abu ya faru ne a rayuwarka shi ya sa maka tunanin ko ko dai?
A'a.
Akwai wani baƙin ciki a rayuwarka wanda shi kaka tuna kai tunanin ko ko dai?
To baƙin ciki dai gaskiya ni ban san shi ba. Lalle mun je asibiti, su 'yan uwana da ganin ban da lafiya sai sun kai ƙoƙarin ɗaukan mataki. Mataki da sun ka fara ɗauka shine na ɓangaren a je a nema min lafiya ta, saboda irin yadda suka ga ina zage-zage haka da sauransu. Sai sun ka ga cewa bari a biɗan man magani. To an ka je an kai ta magunguna kala-kala irin Islamic medicine da irin matsala ta, bayan Islamic medicine, I mean, sai aka kuma ana ta magunguna irin na gargajiya haka, ana ganin kamar matsalar iska ce. To daga nan bayan an fahimta.
An taɓa fahimtar iskan ne ko ko dai?
To ba a taɓa fahimta ba, ko in ce ko da an fahimta an ka ɗauki matakin a magance matsalar ta iska.
In akwai ta.
In akwai ta, amma still dai matsalar tana nan. To akwai wani Muhammad da ke aiki FMC na maƙwabcinmu ne. To sai ba da shawara ya ce gaskiya abin da ya fi a kai ni asibitin psychiatric.
Ta masu fama da taɓin ƙwaƙwalwa kenan.
Yawwa. To bayan an kai ni asibitin ta psychiatric, suka rubuta mun magunguna. Na fara amfani da magungunan, ina ta sha sai na samu sauƙi. Bayan na samu sauƙi sosai, sai lokaci lokaci su asibitin suka ce in rinƙa zuwa ina ganin likita. To ina nan ina ganin likita akai akai, ana rubuta min magani. Sai na kai ga Maganin ya yi tsada sosai da halin jure saye sayen shi ko da yaushe, kuma yan uwana da na kai su ma sun yi ta ƙoƙari, amma dai an ka kai gaskiya ba a iya sayan maganin.
Shi maganin nawa yake?
To, akwai wani tetrabenazine da irin clonazepam, duk magunguna ne masu tsada. Ɗaya daga cikin magungunan kenan, ba iyaka su kenan ba, suna da yawa sosai. To, sai Allah ya taimake ni muka haɗu da wata Dr. Nafisa Muhammad Maradun, ta yi ƙoƙari ta siman maganin kusan na 150,000, don wallahi a nan Zamfara ba ma za a same shi ba, sai da aka yi tasa aka yi oda ta yi daga Abuja aka zo da maganin. Abinda ta kashe ina ga sun kai 150,000 kuɗin maganin kenan. To, bayan nan na ci gaba da amfani da maganin, kuma na fara amfani da maganin, kuma sai maganin bai yi aiki ba. Sai na koma ganin likita. Likita ya ce, "Ya maganin nan ya kawai ma aiki?" Na ce, "Wallahi ka gani." Shi kan shi ya fahimci cewa ba a samu wani canji ba, sai ya sake canza ma wani magani. Still kuma wallahi dai cikin taimakon Allah ta sake ƙoƙari ta siman maganin.
Ya uku ce.
Wallahi ban haɗa wata zumunta da ita ba in ban da ta addinin Musulunci.
Allah saka mata da alheri.
Amin, amin. To, bayan ta sake ainihin ci gaba da saiman magani, sai maganin ni shanye shi ta gaba ɗaya.
To, shi maganin ya ma aiki shi wannan?
Shi ma still bai ma aiki ba. To, shi wanga clonazepam ɗin da na faɗi can baya, to gaskiya shi ne the best medicine na wanda ya karɓe ni sosai, don a psychiatric Sokoto ma an ka samu likitan da shi a farkon wanda ya fara rubuta maganin. Likitan shi ne Dr. Adebisi Adebayo. Shi ya rubuta min maganin. Da ya rubuta min maganin, ni kawo an ka sai man shi. Akwai mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Ahmad Alhaji Hassan Atahir, Allah ya saka mashi da alkhairi, da mai Bungudu Alhaji Sahabi, su na saya min wannan maganin na sha kuma ya ma amfani. Yanzu haka inda za ka ga na samu natsuwa ko kuma ganin cewa yanzu na samu natsuwa haka, wallahi na sha maganin sai ka ga na samu natsuwa, amma da zarar maganin ya yanke sai matsalar ta dawo. Sa'an nan maganin tsada gare shi sosai.
Shi ne an ka sai kusan 150,000?
Ba shi bane wannan, tetrabenazine ne. Wanga kuma clonazepam, shi din addon ga tsada kuma shi ke ma aiki. Dan ƙwara guda wallahi ₦1,000 yake yanzu a Sokoto.
To Kullum sai ka sha shi ne ko?
nan Zamfara ba a samu shi. Kullum sai na sha guda, kullum sai na sha guda. In an rubuta man na wata guda zai kama 30,000. Sa'an nan kuma bayan na yi wata 3 ina shan wannan clonazepam ɗin mai ma aikin, sai shi likitan ya gabe man ya yi nashi effort, sai ya yi transferring ina zuwa UDUTH Sokoto. Daga UDUTH Sokoto ya haɗa ni da wata Dr. Halima ta ɓangaren ƙwaƙwalwa da jiyoji, saboda yana tunanin cewa akwai matsalar jiyoji tun da ban iya tafiya daidai. Na farko kenan. Na biyu, ban bacci. Na uku, jikina zai ta girgiza haka banda ma.
Kina yanzu kai girgiza da cikin kai duk sanadiyar abu?
Eh, duk sanadiyar shi ce wallahi. To, sai ya haɗa ni da ita Dr. Halima. Sai Dr. Halima ta ce, to yanzu gaskiya akwai wani abu da suke kira, na mance sunan shi, amma in je sai na yi blood test.
Na farko kenan. Na biyu sai an yi Eh, awon jini.
Awon jini kenan nan.
Na biyu sai an yi brain MRI.
Kenan shi ma gwajin ƙwaƙwalwa ne za
Gwajin ƙwaƙwalwa. Ya an kai wannan hoton da shi awon jinin, sai in kai masu result. In na kai masu result, in za su gani cewa ga matsalar da ka sa in na sha magani ya ma amfani, bayan ya ma amfani kuma daga baya sai matsalar ta dawo. Na'am.
To shi wannan awon da za a maka, yaushe an ka sayi ne kuma, ko kuma an yi?
To wallahi ba a yi shi ba yanzu.
Tun yaushe an ka ce a yi shi?
Tun sati 3 da na wuce.
Ka je Sokoto din?
Na je Sokoto.
To yanzu yaushe an ka ce za a yi shi?
On 17 suka ce za a yi shi.
In an ka ce on 17 kenan, banda gobe.
Banda gobe.
Tun da yau muna 15 ga watan ɗaya.
Yau muna 15 ga watan ɗaya. Kaga in suna zama samu gobe in je Sokoto da result ɗin, banda gobe in attend.
Wani gari za a ma awon?
A Sokoto za a yi shi, dan a nan Zamfara ba a yi shi.
Sun haɗi ma kuɗin da za a yi shi?
Eh, to gaskiya dai ga yanzu ban cewa ga hakikanin adadin kuɗin da za a yi shi saboda canjin yanayi da lokaci, amma dai can farko ita likita ta ce zai kai ko 70,000 haka wallahi akalla. To ni contacting din wani ya ce wallahi yanzu ya ma kai 90,000. To yanzu dai ba standard abu nan. Kuma bayan an yi hoton, kaga akwai magana ta sayan magani haka, tunda wanga result ne zan kai masu su rubuto magani. To in sun rubuto maganin, kaga abu ne na sai an samu kuɗin sayan maganin. Kuma bayan an samu kuɗin sayan maganin, akwai kuɗin tafiya, traveling money kenan.
To yanzu kai me ka tanada, ko in ce me an ka tanada maka?
To ga yanzu da hakikanin gaskiya ban iya cewa ga abun da yake ƙasa.
Sana'ar me haka yi?
Ina sana'ar rida.
Rida?
Farko eh.
Me yan rida?
Niƙa. To amma rashin yin, ko in ce sanadiyar rashin yin niƙan, wanda bai da lafiya ba zai iya.
Kenan wa rashin lafiya ita ka hana kai ma
Ita ka hana ni gaskiya in yi sana'ar da nake yi.
Ina yan uwanka, ko in ce mahaifanka?
Mahaiwana tun 2002 mahaifiyata ɗaya Allah ya karɓi rayuwarta. Mahaifina kuma yana nan raye, amma shi kan shi ta kan shi ya kai dan bai da Hali.
Bai da hali kenan. Ba ka da yanne ko wasu yan uwa masu hali?
Ina da yanne da ƙanne, amma wallahi Ba su da hali.
Ba su da hali. Ganin cewa jibi za a wannan aiki, kuma gaya ba wani abu da an ka tanada, me kake fata al'umma a taimake ka a yi maka domin ganin cewa ka samu lafiya? Kana da wani buri a rayuwarka?
To da farko dai shine ina fatan 'yan uwa, ga wanda Allah ya hure ma, da ya taimaka man fi sabilillahi na ganin cewa an ceto rayuwata, saboda babban burina bai wuce in samu lafiya ba. In Allah ya bani lafiya, kaga the next thing is ya za a yi in dogara da kaina ta ɓangaren karatu ne, in je in yi karatu in samu wata hidimar yi, ko ta ɓangaren tallafi ne in ci gaba da Kasuwanci, ko dai ta ɓangaren ainihin wani abu ne wanda za a buɗa ma, wanda dai akalla zan samu ikon dogara ga kaina.
kasuwanci.
Amma dai babban burina yanzu shine ya za a yi Allah ya taimaka in samu lafiya.
To Allah sa. Yanzu idan mutum na so ya taimake ka, wani gari kake?
Garin da nake shine Bungudu.
A wace unguwa?
Bungudu, Sabon Birni.
A kana lamba da yanzu a kiran ka, ana kiran ka da kai tsaye?
Ina da number waya.
Karanto mana ita mu ja.
080 65 43 24 75.
Wani zai ga wanga bidiyo amma nisa yake, yana son kila ya tallafa maka da wani abu, ko da a ce abu ko abu da za ka kara ko ka sha ruwa ne wurin wannan jinya taka. Kana da asusun ajiya ta banki wanda za a iya turo maka tallafi ga wanda ya gani yana so ya taimake ka?
Eh, ina da asusu gaskiya na.
Karanta mana lambobin ajiyar ka da banki.
0554887871.
Wani banki ne?
GT Bank.
Wani suna ɗauke da wannan suna?
Bilaminu Sani.
Allah samu dace.
Amin amin. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.